Tsohuwar matar Adam A. Zango, Safiya Chalawa, ta sake yin aure. Sojoji sun kama wanda ya kashe Sarkin Gobir. Tsohuwar mata a gurin fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, Adam A. Zango, wadda ita ce ta ƙarshe a cikin jerin matan da ya aura ya rabu da su, wato Safiya Chalawa, ta sake amarcewa a karo na biyu, wato ta sake yin aure da wani namijin daban. Labari mai ɗauke da alhini, ta wata fuskar kuma labari ne na farin ciki. Ɓangaren alhinin shine ta tabbata tsakanin Adam A. Zango da matarsa Safiya Chalawa babu zancen komawa, duk da cewa Allah ya azurta su da 'ya guda ɗaya, wato Diana. Ta ɓangaren farin cikin kuma shine Safiya Chalawa ta rabu da zama a matsayin bazawara, yanzu ta sake samun daraja da kuma 'yanci na matar aure. Dukkan rabuwar aure ba ta da daɗi, amma kuma munin wata rabuwar ta fi wata. Wato wata rabuwar akan yi ta ne salin alin, babu tashin hankali, babu wata rigima. Wata rabuwar kuma sai an yi hatsaniya da hayaniya da tashin hankali sannan ake yin ta. Rabuwar da Adam A. Zango ya da Safiya Chalawa rabuwa ce mara daɗi, domin kuwa har sai da aka dangana ga hukuma aka shiga kotu. Tun a jiya Asabar, Safiya Chalawa ta yi wannan wallafar akan shafinta na Instagram. Ga kuma abin da ta rubuta nan a wallafar, kamar yadda kai tsaye muka ɗauko wallafar daga shafin nata, inda take cewa, "An ɗaura min aure yanzu, Allah ya bani zaman lafiya ni da mijina." Sai kuma ta saka fuskar chatin, wato emoji, wanda yake nuna alamar soyayya. Daga bisani kuma sai Safiya Chalawa ta sake wallafa wannan bidiyon akan shafin nata, ta kuma haɗa da wannan rubutun da kuke gani, inda ta ce, "Alhamdulillah, Mrs." To sai dai amma Safiyan tana ɓoye sunan mijin nata wanda ta aura, domin gashi nan ma ta rubuta "Alhamdulillah Mrs." wato Alhamdulillah matar, sai kuma ta ki ƙarasa sunan, wato sai ta ki ƙarasa jimlar da sunan mijin nata. Shi ma dai fitaccen shafin wallafe-wallafe na al'amuran Kannywood, wato shafin Film Magazine, ya wallafa wannan magana ta auren Safiya, inda suka taya ta murna. Ga kuma abin da shafin suka wallafa. Amarsu ta ango, Allah ya bada zaman lafiya mai ɗorewa, amin, Safiya Chalawa. A baya kaɗan akwai wani abu da ya faru wanda ya nuna kamar Safiyan za ta koma gidan tsohon mijin nata, wato Adam A. Zango, inda ta hau wata waƙarsa da ya yi ta soyayya akan shafinta na TikTok, wanda hakan ya nuna kamar tana kewarsa kuma tana son komawa gidansa. Safiya Chalawa dai ita ce mace ta shida a cikin jerin matan da Adam A. Zango ya aura ya kuma rabu da su, wanda tun da ya rabu da ita har zuwa yanzu bai ƙara wani auren ba, inda a lokacin rabuwarsa da Safiya har sai da ya farta wata zazzafar magana cewa shi da aure har abada, wato har abada ba zai ƙara yin aure ba. Daga baya ne jarumin ya sassauta ya canja ra'ayi akan wannan magana. To tuni dai jama'a suka fara taya Safiya Chalawa murnar wannan aure da ta yi, inda wasu akan shafin TikTok suke haɗa hoton Adam A. Zango da hotonta, wanda jarumin barkwanci Ayatullahi Tagi yake ganin cewa haɗa hotonta da hoton Adam A. Zango kwata-kwata bai dace ba.
To menene ma'anar ɗauko hoton Adam A. Zango? Sannan kuma menene ma'anar cewa an ɗaura mata aure ko kaza? Ai dama Allah ya halatta duk macen da ta rabu da miji ko mijinta ya mutu ko wani abu za ta iya sake yin wani aure. Dan Allah dan annabi bloggers ɗin mu rinka sanin me za mu rinka rubuta ko me za mu rinka yin posting. Saboda wani lokacin a cikin posting ɗin muna haifar da wata matsala wacce take zuwa kuma daga baya ta zo ta damu kowa. Babu ma'anar saka hoton Adam A. Zango ko wani abu da ya shafi Adam A. Zango a wannan abu. Mu taya ta addu'a Ubangiji Allah ya zaunar da ita lafiya, Allah ya ba ta zaman lafiya, shi ma Allah ya ba shi mata da za su iya zama lafiya. Wannan shi ne. Amma babu wani ma'anar mu ɗauko mu ce kaza kowa da sauransu. Dan Allah dan Annabi ya kamata mu rinka kula. Ni ba na ba Adam A. Zango kariya bane ba. Matar da ya saka ce dama shari'a ta amince ta yi aure, ba wani abu bane ba.
To fatanmu dai shine Allah ya bata zaman lafiya a gidan sabon mijin nata. Allah kuma ya raya mata ‘yarta, wato ‘yar Adam A. Zango, wato Diana. Amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma sojoji sun yi nasarar kama wanda ya kashe sarkin Gobir. A nan kuma sai dai mu ce alhamdulillah, sojojin Najeriya sun bugi ƙirji sun kamo gawurtaccen ɗan ta'addan da ya kashe sarkin Gobir.
Kafin mu ɗora a labarin, ga rahoton DW Hausa akan wannan.
Rikakken ɗan bindigar Bako Wurgi da ake zargi da kisan sarkin Gobir na Sabon Birni Muhammadu Bawa ya shiga hannun jami'an tsaron Najeriya ne bayan wata arangama mai zafi. Bako Wurgi makusanci ne ga sanannen ɗan bindigar nan Bello Turji, har ma wasu na masa kallon tamkar mataimaki ga Bello Turji. Bayanai dai sun ce Wurgi ya samu munanan raunuka ne sanadiyar arangama da ta faru lokacin da sojoji suka kai masa farmaki. Manjo Janar Edward Buba ya ƙara da cewa sojoji sun hallaka 'yan ta'adda 212, sun kuma kama wasu mutum 272 tare da ceto waɗanda aka yi garkuwa da su mutum 152. Haka ma sojoji sun ƙwato tarin makamai a hannun 'yan bindigar. Wannan nasarar dai, a cewar hedikwatar tsaron Najeriya, an same ta ne a cikin makon da ya gabata. Jaridar The Nations wadda ta rawaito labarin ta ce, sanarwar da hedikwatar tsaron Najeriya ta fitar ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai na hedikwatar Manjo Janar Edward Buba ta ce ko baya ga Bako Wurgi, rundunar ta kama wasu gaggagaggan 'yan ta'adda biyu a yankin arewa ta tsakiyar Najeriya, wato Hamisu Sale wanda aka fi sani da Masta sai Abubakar Muhammad. A watan Agustan da ya gabata ne dai 'yan bindiga suka hallaka marigayi sarkin Gobir bayan ya shafe kwanaki a hannunsu, wani lamari da ya tayar da hankalin arewacin Najeriya, har ta kai ga matasa yin zanga-zangar nuna rashin jin daɗin su a jihar Sokoto. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
To amma yanzu duk da waɗannan abubuwa da suka faru a jihar Sokoto, a halin yanzu da muke magana, menene yake faruwa a jihar? Shin ana samun ci gaba a fannin tsaro? Shin ana samun sassauci? Bari ku ji wannan magana daga bakin ɗan asalin jihar Sokoto.
Wallahi yanzu ina gaya muku, Sabon Birni daga bakin wata 2 zuwa yau an kashe mana mutum ya kai 200. An kashe mana manoma. Yanzu haka akwai ƙauyukan da suna na an sa mana cewa sai sun ba da kuɗi tara sannan su ci gaba da zama garuruwan nan kuma su ci gaba da harkar noma. Kusan miliyan 30 za su ba da waɗannan ƙauyuka guda uku. Sannan Kurawa, hakimin Kurawa an zo a ɗauke shi a tuzata, Allah ya ba da sa'a ba sai mu haɗe da an kai ba, an ka samu kuɓuta te sun ka ɗauke ƙaramin yaro sun ka tuzata, sai da an kai musu maƙudan kuɗi an ka amsa. Hanya daga Gwaranyo zuwa Sabon Birni, wallahi gara a ce kila ka ta yi lahira ƙasa da ka bi wannan hanyar nan. Yanzu haka ina gaya muku an kashe direbobi babu adadi wanda aka kashe, yan kasuwa babu adadi. Talauci ya yi mana yawa yankunanmu, rashin zaman lahiya babu shi. Mutunan ƙauye hasson ya kai ma ya roƙi inda ma yana dawa da ya roƙi Allah ya ce Allah ka sa dare yayi, don in dare ya ƙara shiga tashi hankali. Akwai wanda ka kwana 3 wallahi bai ci ba, wani kwana 4 ya ci, wani ruwa ɗaya ka sha. Kai akwai matan da suna nan suna ba da kansu suna lalata, suna shigowa birni suna lalata saboda ɗaya su samu abin da za su ciyar da kansu su ciyar da ɗayansu. Sai ku ce a amma shi gwamnan bai da aiki sai yawo irin na shatale-tale sha biɗi-biɗi na banza, kuma ya yi magana a galihinmu. Shi kuma wanga shugaban ƙasa yana can bai da aiki sai yawo, ba shi Faransa ba shi ina. Mu muna fata Allah shi isan muna gare ku. Wallahi kawai Allah ya tsakanin mu da ku. An cuce mu. Matsayina na ɗan Sokoto ta Gabas, idan bai hito ni wanga aiki ba, ni wanga magana duniya ta je an kasa halin da muke ciki, wallahi na cuci kaina, na cuci jama'a mu. Bayan ma wannan wani abun takaici, sai ka lisa wa dabbobin da aka sace a lokacin da sun kawo mana sace ga akwai lokacin da za su kawai uku ko huɗu ɗaya rana su kwashe dabba 5,000, 7,000, dabba 10,000, 8,000. Ina na suka yi da su? Ta ina suka bi? Amma kai ɗan abu kaɗan in ya faru suka ji an ce an yi tracing ɗin mutum da wayar da ya kai da inda yake an kamo shi. Har jami'an tsaro ai suna laifi. Sai ka ga wai jami'an tsaro ɗan abu kaɗan ya faru burku burku sun tai sun kamo mutum. Ga yana wata yarinya karama ma yawo ɗaya suka yi na kotu da ita saboda ɗaya rashin aikin yi. Amma a ce masu laifi ga su suna ga ƙasa suna ta yi an ƙyale su, an san da suke kai. Duk wanda yake Sabon Birni da Isa Gwaran ya gada Gwada ba in kun kalisa gwaran waɗanda garuruwan, wallahi tallahi mazauna ƙauyukan nan sun san inda 'yan ta'adda ga suke, mu mun san inda suke, ku sa mu gaba mu taimaka ku inda suke, inda gaske kuka yi.